Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagar misali. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda wani yaro mai kankanin shekaru ya shaƙi iskar 'yanci a kurkuku ba bisa ya aikata wani laifi ba a cewarsa.
Kwana 4 suna mun azaban an sa musu daga kalma ɗaya hakan nan ban ƙara canza musu maganar da nake faɗi musu ba na ɗauka ba.
An yi nasarar cafke shahararren ɓarawon motar nan da ake nema ruwa a jallo a jihar Kaduna da ke amfani da siddabaru daban-daban.
Mai harkar motar ya ajiye muku zai ɗauka kamar kuɗi ne Sai ya je.
sai sa a motar su.
Muna tafi da alfanun da ke tattare da kanumfari a cikin ɗan adam kamar yadda masana suka binciko.
An gano cewa kanumfari dai na taimakawa matuƙa wajen rage yawan sukarin da ke cikin jini.
To wani mahaifi ya harbe 'yarsa har lahira a sakamakon wallafa bidiyo a kafar sada zumuntar TikTok.
Ya amsa laifin harbe 'yarsa inda ya ce tana aikata abubuwan da ba su dace da addini da al'ada ba.
Akwai sashin nan ma na kundin hikaya, kazalika muna tafa da nasiha.
Allah ta'ala yana cewa hakika na haramta zalunci a kaina kuma na sanya shi ya zamto haramun a tsakaninku, don haka kada ku yi zalunci ya ku bayina.
Daga bisani mu karkare shirin Rikicin Duniya na wannan rana da sakonninku da ku aiko masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Da ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyan ne na wannan rana da batun ban tausayi, inda wani matashi mai kankanin shekaru ya shaki iskar yanci yayin fitowar tashi daga gidan yarin yake shaida wa manema labarai musabbabin shigarsa wannan gida, inda ya ce shi dai bai aikata wannan laifi ba da aka tuhume sa da shi.
Sunana Ismail daga Dargayan, shekara na 17. Gaskiya ina a gida ne a kasuwa ina zaune, na je neman abinci na yi aka yi sata a layin yauwa kasuwa ka ina dan turin baro. To sai ai sata nan makocin ya dan baka keke mai kafa biyu ya dan shiga gida haka ya wanka. To ya shiga gida ya yi fito bai ga keke ba. Ni kuma ina kasuwa zan je za mu je masallaci, sai ya ce wani an mun sata, satan keke na ban san wanda ya sace ba, amma dan Allah kake gani yanda zaka taya ni nima ne ko zaka taya ni cajin? Eh, ya zarge ni. Da ya zarge ni sai ya tafi. Da ya tafi sai ya ce Allah ya tabbatar alkhairi, insha Allah zan taya ka duba, Allah zai bayyana wa ɓarawon nan. Sai ya tafi. Da ya tafi to ban san manufan abin da ya zo da shi ba. Sai da ya tafi ya dawo. Da ya dawo sai ya zo da yan banga. Da ya zo yan banga na faɗa musu abin da ayi kaza kaza, kunji kunji abin da ban ansa na yin ba. Sai suka ce ƙarya ne. Kwana 4 suna mun azaban ansa musu daga kalma ɗaya hakan nan ban ƙara canza musu maganar da nake faɗa musu ba na ɗauka ba. Shine aka kawo ni kotu nan shari'a court in ansa alifin da na ɗauka. Na ce gaskiya abin da ban yi ban koma mutu ga ubangiji na maɗaukaki maɗaukakin sarki, zan koma Allah. Wallahi daga Allah ɗaya ba zan taɓa ansa abin da zan yi ba ko zan rasa rayuwa ta ce. Kotu bata ansa a da ni na laifin ba, amma su ansa dole da na ansa laifi. Suka ce ko biya taron 110 kuɗin kaya komai da komai ko in yi shekara ɗaya. Na ce na gummace ko wata nawa ne ko in rayuwa na ta kai in rayuwa na bata kai ba wasa masu gaiba sai Allah. Na gummace in yi abin da ban ɗauka ban taɓa ansa ɗauka, kuma ina da shaidu tare, amma an bayyana saboda ban da ƙarfi. Ina godiya tabaraka Allah, Allah ya ba mu tsawon kwana da ribanci. Na gode da abin da ya ban duniya ban taɓa manta shi ban sha Allah. Allah da mun daina an yi na farko an yi na ƙarshe insha Allah. Gaskiya ba sani ba saboda sun iya bakin ƙoƙari ba su da shi ba mu da insha Allah. Ina godiya, Allah ya ƙara ƙarfin dukiya.
Abin dai gwanin bat tausayi.
Abin dai gwanin ban tausayi, amma tun da ya shaƙi iskar 'yanci, Allah muke fata ya daɗa tsarewa. To yanzu kuwa sai batun son zuciya, inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar cafke ƙasurgumin ɓarawon nan da ya addabi wasu yankunan sai da mota a jihar Kaduna, inda yake zuwa ya awon gaba da motoci a gurin masu sai da motoci. To ba fa a nan cutar tashi ta tsaya ba, har da jabin kuɗi duka yana haɗawa, da idan ya je wajen sai da motan ya miƙa musu jabin kuɗin, an gama ciniki. To garin faɗanin motan ne daga nan kuwa sai ya ɓatan dabo. Ga dai tattaunawarsa a yayin da ya shiga hannun jami'an tsaro.
Eh, wannan na je na samu wasu masu sai da mota. Ce musu na son mota zan saya. Sai suka ce to suna da wata sakan, bari su sa a kawo. Muka jira aka kawo mota, sai na ce ina da wani aboki a Hotoro. Sai muka je wurin shi, muka yi already mun je ma ba mu same shi ba. Sai ɗayan sai ce bari ya sallah, sai ban mun makullin mota. To already abin da sai ban makullin mota a hannuna, ni kuma sai ce bari hau motan, sai na fita da shi. Daga nan kawai sai na tafi da shi.
Yanzu wancan dama tare kuke da shi?
Eh, na san shi sosai.
A shi dama haka kuka shirya don planning ɗin ka gudu da motar?
Mun shirya kan shi.
Ok. Wace dabara ne kake yi wajen bada wannan kuɗaɗe?
Ya akwai omo da nake sai guda uku, sai in sa sa sai in sa sa a ambilon haka.
Eh, kaɗan bada bayanin. Ai A envelope sai ka yi su kamar kuɗi.
Sai in tighten in sai
To addu'o'i ne, dan an ce mun kai mai addu'a ne sosai. Addu'o'i kake yi ne ko koya kake yi? Ko kana da wani sihiri ne wanda in ka ba mutum omo zai ɗauka daloli ne ka bashi shikenan?
Ba abin da ba yiwuwa, ranka dai.
Eh, to ya kake zaka dan ba mu labari ne dan jama'a sani.
A jaka nake sa su kawai sai in bashi.
Tunda kaga ai yanzu Allah ne ya kama ka ko?
Eh, haka nake, sai in tighten ɗin su kamar guda shida ko bakwai. Sa su a jaka. Sai mu je ko mu tare keke mu hau drop, sai mu je sai mu ba mai shi harkan mota.
Mai harkar mota ya ajiye muku, zai ɗauka kamar kuɗi ne.
Ya Eh, sai ya sa a motar su.
Sai je. To ita wannan motar ga ta ba ma kalar ta ba kenan. Ya kai?
Eh, kamar dai na ce maka mun je da wanda su masu motar suka wakilta.
A ka faɗi yadda kai ne, ya aka kalar ta ta canza?
Eh, akwai mai yin fenti.
Shi dama mai yin fentin naka ne dama, shi ya san cewa kawai.
Namu ne, Muna tare da shi.
A shi ma ɓarawon motar ne?
Eh, yana fenti, yana harkan mota shi ma.
A'a, ba wai harkar mota ba, ka san kalma ɗaya zuwa biyu. Shin kaga kai yanzu ai dai mu abin da muka sani, kamu na farko da muka yi maka hidimar mota ce. Ko ba haka bane? Akalla daga shekarunka nawa kana wannan sana'a ta zamba cikin aminci da satan mota?
Gaskiya ba zan wuce shekara 3 zuwa 4 ba gaba ɗaya.
A'a, kai kuwa.
Ai da farkon case ɗin.
A'a, ba wai kar farkon kes ba. Ai akwai wanda kai ka tuba ko?
A ai ci din ne dai da karaya na samu, jinyan da na yi zuwa tsawon daga shekara ɗaya.
Dan da kai jinya ce dai ta sanya ka ɗan
Ta na zauna ne dai da karaya na samu, jinyan da na yi zuwa tsawon daga shekara ɗaya.
Dan da kai jinya ce dai ta sanya ka ɗan ba'a.
Ta na zauna,
To bayan ka ɗan ji ka ɗan samu sauƙi shine ka farfaɗo.
Na fito ban da kuɗi, shine na zauna.
Sai ka ɗan abin ka. Sai ka nemi inda za ka ɗan makale.
Gaskiya.
To kamar motoci nawa kai ɗiba cikin wannan shekarun?
Eh, an yi recover.
Ko ba su irguwa?
Gaskiya na ɗan mun manta gaskiya. Amma dai- a, ba su da yawa sosai.
Suna da ɗan yawa. To wanda za ka ɗan iya tunawa za su kai kamar guda nawa, akalla 20 ko 50?
10 ne gaba ɗaya wanda aka yi recover ɗinsu gaba ɗaya nan.
Ok, 10. To kaga misali in an iya samun kamar motoci 10 a hannunka. Mutane da ka jefa so nawa kana zuwa gidan yari?
Eh to, lalura dai takan fito da ni, amma yawanci ba na gama rashin lafiya ne ke kama ni a gidan, sai a ce to za a bani abu na.
Ko dai kamar yadda mutane suke maka lakabi da mai sihiri. Ko shi sanya kake dan samu ka fita.
Lalura ce saboda na da asma haka da kuma irin hawan jini haka, wani lokacin ya ta san mu so shine ne kawai.
DSP Hassan Mansur shi ke kasancewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, kuma ya yi ƙarin haske dangane da yadda suka samu nasarar cafke wannan ɓarawo.
A kamar yadda kuke gani, wannan wani mashahurin ɓarawon mota ne wanda ya shahara wajen zamba da kuma ita kanta ma satan motar, wanda shi idan ya zo yakan zo ya zo da wata nau'i na cuta, ko dai ya zo da wani yaro ya bar shi a wurin, ko ya zo da wata jaka ta kuɗi wanda ba kuɗi ba ne ba a ciki, sai dai ya jera omo omo a cikinsu, za ka ɗauka kuɗi ne, wanda sai ka tafi ka ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jefa al'umma da yawa cikin masifa. An sha kama shi, ba wannan bane ba kamu na farko, ba wannan bane na biyu, ba wannan na bane na uku, ba wannan motar bace ba ta farko ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta 10. A an sha kama shi kuma an kai shi kotu. Bayan kai shi kotu ya je gidan yari ya fito, ya ƙara zuwa gidan yari ya fito. Gashi kuma yau Allah ya sanya bayan wani ta'addanci da na wannan mota, wadda za ga mota ainihi ba ma kalar ta kenan, ash kalo ce, je mata fenti ya canza ta.
So Allah ya bamu nasara, muka je yana cikin hotel, muka nannaɗo shi, muka kawo shi. Insha Allahu, kamar yadda kuke gani, bayan kammala bincike shi ma za mu yi abin da doka ta tanada, ma'ana za mu yi cajin ɗin shi zuwa kotu.
To anan sai dai mu ce Allah ya raba mu da son zuciya, kuma da fatan za a tashi a nema na kai, domin waɗannan sace-sace da damfara da ma ta'addanci duk mutuwar zuciya ce take kawowa. To yanzu kuwa sai batun mai. Sun kaiwa to masu ɗibar man fetur dai daga wata tankar mai da ta faɗi sun kai wa jami'an kashe gobara da ke hana su ɗiba farmaki. Bayan faɗuwar tankar a cikin dare ne man cikinta ya fara tsiyaya, inda motar ta kama da wuta akan babbar hanyar Ogbomosho zuwa Ilori a ranar Laraba. Faɗuwar motar da yake da wuya, wasu mazauna yankin kasuwar Sabo da ke Orile Egbo suka fara tururuwa zuwa ɗibar man. Jami'an kashe gobara dai da suka zo aikin ceto bayan aukuwar hatsarin sun nemi hana mutane zuwa ɗiban, amma sai mutanen suka bijire suka fara farmusu. O o o, daga taimako kuma abu sai ya zamto matsala. To gara kayan ka dai baya taba zamtowa sauke mu raba. To idan muka lula can ƙasar Sweden, aikawa da wani ɗan ƙasar lahira aka yi a sakamakon ƙona littafin Allah da ya yi, wato Alƙur'ani mai girma. Allahu akbar kabiran. Ko menene dalilinsa na ƙona Alƙur'anin? Bari mu je ga Hauwa Awal Muhammad domin jin cikakken wannan rahoto.
An harbe mutumin da ya kona Alkur'ani har lahira a Sweden, a cewar kafofin yada labaran ƙasar. An rawaito kashe Salwan Momika mai shekara 38 ne a yammacin ranar Laraba a wani gida a birnin Sodal. Zanga-zanga ta barke bayan da Mr. Salwan ya kona Alkur'ani a wajen babban masallacin birnin Stockholm a shekarar 2023. Wata sanarwa da 'yan sandan birnin suka fitar sun ce an kama mutane biyar bayan harbe mutumin a daren jiya. Kafofin yada labarai sun rawaito cewa Mr. Momika na haska wani abu kai tsaye a shafukan sada zumunta lokacin da aka harbe shi. Mr. Momika ya kaddamar da zanga-zanga daban-daban na kin jinin musulunci, abin da ya janyo bore a ƙasashen musulmi da dama. Zanga-zanga ta barke a ofishin jakadancin Sweden a Bagdaza har sau biyu, yayin da aka kori jakadan Sweden din daga birnin. Gwamnatin Sweden dai ta baiwa Momika damar yin zanga-zangar inda ya kona Alkur'ani, inda ta ce hakan na cikin tsarin dokar 'yancin faɗar albarkacin baki. Hawwa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To Allah ya sa wannan hukunci ya zama izina ga wasu, domin littafin Allah ba abin wasa ba ne. To har yanzu dai muna nan, jirgin namu yana lulawa zuwa ƙetaren, inda hukumomi a ƙasar Pakistan suka kama wani mutum mai shekaru 50 kan zargin kashe ɗiyarsa mai shekaru 15 a duniya a sakamakon bijirewa da ta yi na ƙin daina ɗaura bidiyonta a kafar nan ta TikTok. O o o. Bari mu je ga Rabi'ata Abdulrahman domin jin ba'asin wannan lamari.
Rahoton 'yan sandan ya nuna cewa mutumin ya dawo da iyalinsa daga Amurka zuwa Pakistan kwanan nan kafin aikata kisan. Ya amsa laifin harbe 'yarsa, inda ya ce tana aikata abubuwan da ba su dace da addini da al'ada ba ta hanyar saka bidiyo a TikTok. An kuma kama ɗan uwansa kan zargin taimaka masa wajen aikata laifin. Dukkaninsu sun nuna rashin amincewar da yadda matashiyar ke amfani da TikTok, wanda suka ce hakan ya saba wa tarbiyya mai kyau. A halin yanzu kotu ta bayar da umarnin tsare su na tsawon kwanaki 10 domin ci gaba da bincike. Irin wannan kisan ya zama ruwan dare a ƙasar Pakistan, inda 'yan uwa ke kashe mata kan wani abin da suke gani ya saba wa al'ada ko zai janyo wa danginsa abin kunya. Wannan lamarin ya tashi hankalin jama'a kan yadda ake amfani da kafofin sada zumunta da kuma tasirin al'adu a tsakanin iyali. Rabia Abdurrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To Allah ya raba mu da mummunar kaddara. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa. Kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan a Moscow Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko a manhajojin nan na Radio Garden har ma da Zaino, duka dai a Amasco Radio. To kafin shirin Rikicin Duniyar ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan wannan saƙo. Daga zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali, Kawo mu ma kwali.
Pakmet. Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
Gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited daga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali.
Ɗau sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Wannan kenan. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma da ke gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. To kanumfari dai na ɗaya daga cikin abubuwan da muke amfani da su a matsayin sinadaran kamshi a cikin abinci ko abin sha. Shin ko kun san cewa alfaninsa ya wuce gaban haka? Bari mu je ga Hidaya Salis Ahmad domin zayyano mana waɗansu daga cikin alfanun da kanumfari yake da shi ga jikin ɗan adam.
Binciken na masana ya bayyana cewa kanumfari na ɗauke da ɗimbin sinadarin ƙara lafiya da kuma magance cututtuka da dama. To kaɗan daga cikin magungunan da yake yi sun haɗa da magance ciwon sukari, inda a wani bincike da aka gudanar a shekarar 2006 an gano cewa kanumfari dai na taimakawa matuƙa wajen rage yawan sukarin da ke cikin jini. A don haka yana matuƙar taimakawa masu ciwon siga. Alfanu na biyu dai shine magance matsaloli da kuma ciwukan baki. To kanumfari da man shi dai na da tasiri akan kowace irin cuta ta baki, kama daga ciwukan haƙori zuwa kamsasa baki da kuma maganin kumburin da shi da dai sauransu. Dalili kuwa shine yana ɗauke da sinadarin da ke kashe ƙwayoyin cuta da kuma rage raɗaɗin ciwo. Sai kuma magance ciwon gaɓoɓi, inda yake ɗauke da sinadaran da ke rage raɗaɗi da kuma kumburi. To wannan dai yasa yake da matuƙar tasiri ga masu ciwon gaɓoɓi. Amfanin kanumfari na huɗu dai shine magance ciwon makogaro, kuma kasancewar yana ɗauke da sinadaran da ke kashe ƙwayoyin cuta da kuma rage raɗaɗi. A hakan yasa aka yi ittifaƙin cewa kanumfari na da matuƙar tasiri akan ciwon na makogaro. Sai kuma magance matsalolin fata, inda yake tasiri kan matsalolin fatar kamar su kuraje, dabbare dabbare, kumburi da dai sauransu. Hidaya Salisu Ahmad, Rikicin Duniya.
Wannan shi ake kira ga daɗi kuma sannan ga magani. Da fatan za mu ci gaba da amfani da kanumfari, ga daɗi a shayi ga kuma alfanu ga lafiyarmu. Yanzu kuwa sai sashin nan na Kundin Hikaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na Kundin Hikaya da har yanzu muke a karatun littafin nan mai saken Rumfar Bayi. To idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun dakata ne a inda muka ji Juwairiya fa ta je sashin Yarima Jalal kuma ya umarce ta ta zauna. Bayan ta zauna ya ƙure ta da idanu. A nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Juwairiya ta saurin dukar da kai, Yarima ya ce zauna, yana nuna mata waje a nan kusa da shi kaɗan. Juwairiya ta kalle shi ta ga yadda ya tsare ta da ido, dole ya sa ta je ta zauna a wajen a takure. Yarima bai ɓata lokaci ba ya kwala wa babansa kira, sai gashi ya shigo cikin saurinsa. Yarima ya faɗa masa cewa da je ya sanar da Dubu a can rumfar bayin a kawo masa abincinsa yanzu. Bawan ya amsa masa da to kafin nan ya fice. Juwairiya ta rasa me za ta ce masa. Ya ce mata ta zo sashinsa amma ya aje ta a nan ya yi shiru. Ga ciwon da ke kafarta yana ɗan damun ta kaɗan kaɗan. A wajen Yarima kuwa ya rasa me ke damunsa, me yasa yake son ganin wannan yarinya a kullum ne kusa da shi, me yasa ta dame sa haka? Ya ɗan kallo ta, tsoronsa ma take ji daga gani. Ya ja numfashi mai ɗumi, kafi ƙarfin baiwa kamar ka Yarima, ya faɗa wa kansa. Haka ya tunani a zuciyarsa har bayin suka shigo da abincin a jere a cikin taron silba. Sai faman kallon Juwairiya suke cike da mamaki ganin ta a sashen, balle kuma inda take zaune, don kuwa ba su da hurumin zama a wajen, balle kuma wai tare da Yarima cap.
Cikin rayuwa ki kika zama sinadari, sirrin zuciya ki sa ya bayyana zahiri. Akan san kina zama tamka da almajiri, ke ce za ki bani farin ciki. Eh, tun farko na shirya auren ki nake so na yi. Ya zinariya mai canza mini yanayi, yaya zan kasance in kika ce mini baki? Zan zam kamar maraya, dube ni a
Fa ga dai Juwairiya a sashen Yarima Jalal yana ba ta kulawa ta musamman wanda ko mai ɗakin sa Gimbiya Sarya bata samu ba. Ku dai mu ci gaba da kasancewa da ku a wannan sashi na Kundin Hikaya domin jin yadda za ta kaya tsakanin soyayyen baiwa da kuma ɗan sarki, ɗan sarkin ma mai jiran gado Yarima Jalal.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Bari mu je mu saurari nasiha tare da Malam Salis Abdullah. Malam Salis, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisul Qudsi, Allah ta'ala yana cewa, hakika na haramta zalunci a kaina kuma na sanya shi ya zamto haramun a tsakaninku, don haka kada ku yi zalunci. Ya ku bayina, dukkan ku mayunwata ne sai dai wanda na ciyar, don haka ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ku bayina, dukkan ku tsirara kuke sai dai wanda na tufatar, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Ya ku bayina, hakika ba kwa mallakar cuta ballantana ku cutar da ni, hakanan ba kwa mallakar wani amfani ballantana ku amfane ni. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadakallahul azim. Muna fatan za mu yi amfani da wannan nasiha da muka saurara. To yanzu kuwa bari mu je ga jakadiyar saƙonni, wato Hauwa Awal Muhammad, domin karanto mana sakonnin da kuka turo dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. Hauwa.
Ta saƙon farko cewa yake, matashiya mai kona matar wanki, Allah ya shirye ki, sako daga maman mu Bina Rangaza. Shi kuma wannan sako na cewa kowa dai yayi nagari dan kansa, daga Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai da Sakina Hassan Inuwar Alheri. Sakon maman Sabir fatan alkhairi take ga Amasko Rediyo. Shi kuma wannan sako cewa yake, Allah rama, Allah ya saka da alkhairi da wannan shawara, Allah ka haɗa mu da abokai nagari, daga Sa'ad mai shayi Ƙaura Goje. Sakon Isiya na Sidi Burji Doguwa da Hassan na Usaini yayan Gambo yan awaki, fatan alkhairi suke ga Amasko Rediyo. Shi kuma wannan sako na cewa, salam Rikicin Duniya, Allah ya raba mu da rudin duniya da sharrin wannan zamani. Ke ko wannan baiwar Allah me yayi zafi haka tana nakuda ki kwara mata ruwan zafi, gaskiya kina da ƙarfin hali, daga Zainab Indabawa. Sakon na turakin Amasko Rediyo Abubakar Abdullahi Ulliwan Gayawa cewa yayi, salam hadiman shirin Rikicin Duniya, muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shi ko saƙon Abba Hamsi Jagaba cewa yayi, salam Rikicin Duniya, ke kuwa kina da tausayi, kina mace ki kona mai ciki, Allah ya shirye ki. Sai saƙon da ke cewa, salam Rikicin Duniya, fatan alkhairi, labaran ku sun ja hankali na, masu sai da dabbobi ya kamata ku kula ku shaida, daga Abdurrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa. Shi wannan sako na cewa wacce ta kwara mai juna biyu tafashashen ruwan zafi, maganar gaskiya ya kamata a ce doka ta yi aiki a kanta. Sako daga Abba Jesse Indabo, garkuwan Amasko Rediyo. Sakon na Habo na Ibrahim taku zabainawar ininsa mun jibir cewa yake, Assalam shirin Rikicin Duniya, kuna yi muna jin daɗi. Bashir Idris Ungwaggo, muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka Amasko Rediyo. Sai saƙon Saifin Layi Sharukan Abban Khadija ke cewa, salam, hakika duk labaran ku sun ɗau hankali na, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna Dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
Gare ki. To da sakonnin naku ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu. Sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Amasko Rediyo da sauran 'yan uwa abokanan aiki waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Sai kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ne Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai.